So kai za mu ji ga second withdrawal a cikin ainihin wannan website ta LanzaJet. Idan muka duba yanzu, balance ɗin ya sake kai $6, wanda idan muka danna akan bill kai tsaye, muka zo muka danna akan ainihin withdrawal, so kai tsaye za ka ga ainihin ya buɗe maka page kamar haka, inda mun withdrawal na farko na $5. So a yanzu ma za mu sake withdrawal insha Allah, wanda idan ka duba a nan a cikin Trust Wallet za ka ga cewa ga nan wannan dala hudun ya shigo. So a yau za mu sake withdrawal kai tsaye, withdrawal karo na biyu a cikin wannan LanzaJet ɗin. So saboda haka sai mu danna akan withdraw. Muna dannawa akan withdraw, kai tsaye zai kawo mana page. Abinda za mu yi shine, ba tare da ɓata lokaci ba, sai mu saka ainihin amount da muke so mu withdraw, wanda shine $6. Sai mu saka payment password, wanda kai tsaye mun riga mun san wanne ne payment password ɗin mu. Sai in yi confirming. Ina danna akan confirming, kun ga ya nuna success. To yanzu kai tsaye na tura ainihin withdrawal request, wanda in muka zo muka danna akan bill kai tsaye muka buɗe shi kamar haka. So kai tsaye idan muka danna akan withdrawal, za mu ga ainihin history na wannan withdrawal ɗin da muka yi kamar haka. So idan muka duba za ka ga cewa ga nan in review, ma'ana yana under review. So za mu ba shi 'yan mintuna haka, kamar rabin awa haka, wanda kai tsaye withdrawal ɗin mu zai shigo. So idan ka duba ma, gashi abin yayi success, wanda kai tsaye idan muka koma a cikin ainihin Trust Wallet namu kamar haka, muka danna akan ainihin USDT ɗin mu, za ka ga cewa gashi nan $5 sun shigo, wanda dama a $1 shine withdrawal fee. Idan baka san wace ce wannan website ba, to wannan website ita ce LanzaJet, wadda na bidiyo akan yadda ake amfani da ita da yadda kuma mutum zai samu $30 da zarar ya register a wasu welcome bonus, da kuma yadda za ka samu dala a daily check in. Ka danna link da ke sama domin kallon cikakken bidiyon yadda ake amfani da wannan website.